Jama'a, assalamu alaikum. Amfanin da shan al'auran namiji yake da shi, mace ta sha maka. Amfanin da yake shi yana da matuƙar amfani da yawa. Akwai maza da yawa da ba su so a sha musu, wayansu matan kuma ba su son su sha ma mazan. Mazan abin da ya sa wani zubin ba su son matan su sha musu shine na farko gudun ba su iya ba, mazan matan ba su iya ba, ko kar sa musu haƙora, ko ka a ce, ko kuma wani abu dai makamanci, ko kuma rashin jin daɗin yadda ake yi. Abu na biyu kuma abin da ya sa su kuma matan ba su son yi ma mazan, saboda su mazan ba su da tsafta, ba ka aske wuri, ba ka shafa mishi mai, ba a jin ƙanshi a gurin da sauransu. So idan kuma kana son wa'annan amfaninnukan ka dinga samun shi a rayuwanka, a jikinka, a lafiyanka, na amfanin da ake samu idan a yayin da mace take sha ma namiji wancan abun, yana da amfani da yawa. Abu na farko dai abin da za ka yi shine ka tabbatar cewa gurin nan yana da tsafta, saboda tsaftan gurin shine zai iya sa partner ɗinka ta ji daɗin yi maka wannan abun. So idan kuma gurin nan babu tsafta, duk yanda ta kai ga ƙwarewa a kai, ba za ta nuna maka ƙwarewan ba, ba za kuma ka ji daɗin shi ba, ba za ka gamsu ba. So tsafta is very important. Ya zama cewa gurin nan an aske shi tas, babu gashi ko ɗaya a wurin nan, and then ya zama cewa yana akwai moisture a gurin, yani akwai maiko maiko a gurin. A ɗauko man zaitun haka ko man habba haka, a dinga maka massage ɗin gurin, ka dinga shafawa. Ya zama cewa akwai ɗan maiko maiko a gurin, yani haka, ba wai haka kawai za a zo a gurin a bushe gashi ba tsafta ba, ga gashi kamar mutum ya je yin noma. So idan aka yi wannan, to sai kuma abu na gaba shine kuma amfanin da yake da shi idan ana sha maka, yana rage tsufa, saurin tsufa, yana rage tsufa, ko kuma ko da a ce ka tsufa a fuska, zuciyarka zaka ji babu tsufa a cikinta ya, saboda ƙuruciya yana yawan nuna maka a cikin zuciya. Zaka dinga jin abu kamar yaro ne kai, kana yin abu kamar ya, duk da fuskanka ya tsufa. Kuma yana gyara jiki da sauransu, kwakwalwanka yana gyara maka tunaninka, farin ciki, yana sa maka farin ciki, yana sa maka because akwai wani testosterone da yake, sinadarin testosterone da yake jikin maza. So a yayin da ake maka wannan abun, kana releasing din farin ciki, yana releasing maka farin ciki da so a cikin zuciyanka. So wannan abun yana ƙara shaƙuwa tsakanin kai da partner ɗinka, babban shaƙuwa, matuƙar ƙauna da tausayawa juna yana ƙaruwa a yayin da aka yi wannan abu. Yawan ciwon kai, in kana yawan ciwon kai, wannan abun zaka ji ka daina yawan ciwon ka a yayin da aka yi maka wannan shan. Duk wani ciwon kai da wani zazzaɓi da kake ji, duk zaka ga ka samu relief akan wannan abubuwan. Ko kuma ka dawo a gaje, stress da sauransu, aka yi maka wannan, ko da ce baka shiga ba, in dai an yi maka wannan mai zafi, aka yi maka shi mai kyau, zaka ji cewa ka samu gamsuwa. Duk wani stress ka samu relief na wannan abubuwan. Psychologically kuma kwakwalwanka zaka ji cewa yani a lokacin da aka yi wannan abun ka samu wani kwanciyar hankali, wani jin daɗi, wani duk wani damuwa, worries ɗinka zaka ga cewa it's aside, kawai you focus on her. So wannan abubuwan yana ƙara so sosai. Ba gashi zaka samu bacci mai kyau, wadataccen bacci, bacci mai kwanciyar hankali, baccin da kamar zaka ji ana "fuck you everybody" ɗin nan, irin you don't have worries ɗin nan, irin fuck your worries ɗin nan, irin baka da wata damuwa. Zaka ji cewa ka yi wani bacci mai natsuwa da jin daɗi. Kuma hakan yana nuna cewa ba a kyamatan juna, ana you guys are free da juna, shakuwan nan, bond ɗin nan da sauransu. Allah ya samu dace. Jama'a, assalamu alaikum. Amfanin da shan al'auran namiji yake da shi, mace ta sha maka, amfanin da yake shi yana da matuƙar amfani da yawa. Akwai maza da yawa da ba su so a sha musu, wayansu matan kuma ba su son su sha ma mazan. Mazan abin da ya sa wani zubin ba su son matan su sha musu shine na farko gudun ba su iya ba, mazan matan ba su iya ba, ko kar sa musu haƙora, ko ka a ce, ko kuma wani abu dai makamanci, ko kuma rashin jin daɗin yadda ake yi. Abu na biyu kuma abin da ya sa su kuma matan ba su son yi ma mazan, saboda su mazan ba su da tsafta, ba ka aske wuri, ba ka shafa mishi mai, ba a jin ƙanshi a gurin da sauransu. So idan kuma kana son wa'annan amfaninnukan ka dinga samun shi a rayuwanka, a jikinka, a lafiyanka, na amfanin da ake samu idan a yayin da mace take sha ma namiji wancan abun, yana da amfani da yawa. Abu na farko dai abin da za ka yi shine ka tabbatar cewa gurin nan yana da tsafta, saboda tsaftan gurin shine zai iya sa partner ɗinka ta ji daɗin yi maka wannan abin. So idan kuma gurin nan babu tsafta, duk yanda ta kai ga ƙwarewa a kai, ba za ta nuna maka ƙwarewan ba, ba za kuma ka ji daɗin shi ba, ba za ka gamsu ba. So tsafta is very important. Ya zama cewa gurin nan an aske shi tas.
Babu gashi ko ɗaya a wurin nan. And then ya zama da cewa yana akwai moisture a gurin, yani akwai maiko maiko a gurin. A ɗauko man zaitun haka ko man habba haka, a dinga maka massage ɗin gurin, ka dinga shafawa. Ya zama da cewa akwai ɗan maiko maiko a gurin, yani haka, ba wai haka kawai za a zo a gurin a bushe gashi ba tsafta ba, ga gashi kamar mutum ya je yin noma. So idan aka yi wannan, to sai kuma abu na gaba shine kuma amfanin da yake da shi idan ana sha maka, yana rage tsufa. Saurin tsufa, yana rage tsufa, ko kuma ko da a ce ka tsufa a fuska, zuciyarka zaka ji babu tsufa a cikinta. Ya saboda ƙuruciya yana yawan nuna maka a cikin zuciya, zaka dinga jin abu kamar yaro ne kai, kana yin abu kamar ya duk da fuskanka ya tsufa. Kuma yana gyara jiki da sauransu, kwakwalwanka yana gyara maka tunaninka, farin ciki, yana sa maka farin ciki, yana sa maka because akwai wani testosterone da yake, sinadarin testosterone da ke jikin maza. So a yayin da ake maka wannan abun, kana releasing din farin ciki, yana releasing maka farin ciki da so a cikin zuciyanka. So wannan abun yana ƙara shaƙuwa tsakanin kai da partner ɗinka, babban shaƙuwa, matuƙar ƙauna da tausayawa juna yana ƙaruwa a yayin da aka yi wannan abun. Yawan ciwon kai, in kana yawan ciwon kai, wannan abun zaka ji ka daina yawan ciwon ka a yayin da aka yi maka wannan shan. Duk wani ciwon kai da wani zazzaɓi da kake ji, duk zaka ga ka samu relief akan wannan abubuwan. Ko kuma ka dawo a gaje, stress da sauransu, aka yi maka wannan, ko da ce baka shiga ba, in dai an yi maka wannan mai zafi, aka yi maka shi mai kyau, zaka ji cewa ka samu gamsuwa, duk wani stress ka samu relief na wannan abubuwan. Psychologically kuma kwakwalwanka zaka ji cewa yani a lokacin da aka yi wannan abun ka samu wani kwanciyar hankali, wani jin daɗi, wani duk wani damuwa, worries ɗinka zaka ga cewa it's aside, kawai you focus on her. So wannan abubuwan yana ƙara so sosai. Ba gashi zaka samu bacci mai kyau, wadataccen bacci, bacci mai kwanciyar hankali, baccin da kamar zaka ji ana "fuck you everybody" ɗin nan, irin you don't have worries ɗin nan, irin fuck your worries ɗin nan, irin baka da wata damuwa. Zaka ji cewa ka yi wani bacci mai natsuwa da jin daɗi. Kuma hakan yana nuna cewa ba a kyamatan juna, ana you guys are free da juna, shakuwan nan, bond ɗin nan da sauransu. Allah ya samu dace. Jama'a, assalamu alaikum. Amfanin da shan al'auran namiji yake da shi, mace ta sha maka, amfanin da yake shi yana da matuƙar amfani da yawa. Akwai maza da yawa da ba su so a sha musu, wayansu matan kuma ba su son su sha ma mazan. Mazan abin da ya sa wani zubin ba su son matan su sha musu shine na farko gudun ba su iya ba, matan ba su iya ba, ko kar sa musu haƙora, ko ka a ce, ko kuma wani abu dai makamanci, ko kuma rashin jin daɗin yadda ake yi. Abu na biyu kuma abin da ya sa su kuma matan ba su son yi ma mazan, saboda su mazan ba su da tsafta, ba ka aske wuri, ba ka shafa mishi mai, ba a jin ƙanshi a gurin da sauransu. So idan kuma kana son wa'annan amfanin ka dinga samun shi a rayuwanka, a jikinka, a lafiyanka, na amfanin da ake samu idan a yayin da mace take sha ma namiji wancan abun, yana da amfani da yawa. Abu na farko dai abin da za ka yi shine ka tabbatar cewa gurin nan yana da tsafta, saboda tsaftan gurin shine zai iya sa partner ɗinka ta ji daɗin yi maka wannan abin. So idan ko gurin nan babu tsafta, duk yadda ta kai ga ƙwarewa a kai, ba za ta nuna maka ƙwarewan ba, ba za kuma ka ji daɗin shi ba, ba za ka gamsu ba. So tsafta is very important. Zama cewa gurin nan an aske shi tas, babu gashi ko ɗaya a wurin nan. And then ya zama da cewa yana akwai moisture a gurin, yani akwai maiko maiko a gurin. A ɗauko man zaitun haka ko man habba haka, a dinga maka massage ɗin gurin, ka dinga shafawa. Ya zama da cewa akwai ɗan maiko maiko a gurin, yani haka, ba wai haka kawai za a zo a gurin a bushe gashi ba tsafta ba, ga gashi kamar mutum ya je yin noma. So idan aka yi wannan, to sai kuma abu na gaba shine kuma amfanin da yake da shi idan ana sha maka, yana rage tsufa. Saurin tsufa, yana rage tsufa, ko kuma ko da a ce ka tsufa a fuska, zuciyarka zaka ji babu tsufa a cikinta. Ya saboda ƙuruciya yana yawan nuna maka a cikin zuciya, zaka dinga jin abu kamar yaro ne kai, kana yin abu kamar ya duk da fuskanka ya tsufa. Kuma yana gyara jiki da sauransu, kwakwalwanka yana gyara maka tunaninka, farin ciki, yana sa maka farin ciki, yana sa maka because akwai wani testosterone da yake, sinadarin testosterone da ke jikin maza. So a yayin da ake maka wannan abun, kana releasing din farin ciki, yana releasing maka farin ciki da so a cikin zuciyanka. So wannan abun yana ƙara shaƙuwa tsakanin kai da partner ɗinka, babban shaƙuwa, matuƙar ƙauna da tausayawa juna.
Yana karuwa a yayin da aka yi wannan abu. Yawan ciwon kai, in kana yawan ciwon kai, wannan abu zaka ji ka daina yawan ciwon ka a yayin da aka yi maka wannan shan. Duk wani ciwon kai da wani zazzabi da kake ji, duk zaka ga ka samu relief akan wannan abubuwan. Ko kuma ka dawo a gaje, stress da sauransu, aka yi maka wannan, ko da ce baka shiga ba, in dai an yi maka wannan mai zafi, aka yi maka shi mai kyau, zaka ji cewa ka samu gamsuwa, duk wani stress ka samu relief na wannan abubuwan. Psychologically kuma kwakwalwanka zaka ji cewa yani a lokacin da aka yi wannan abun ka samu wani kwanciyar hankali, wani jin daɗi, wani duk wani damuwa, worries ɗinka zaka ga cewa it's aside, kawai you focus on her. So wannan abubuwan yana ƙara so sosai. Ba gashi zaka samu bacci mai kyau, wadataccen bacci, bacci mai kwanciyar hankali, baccin da kamar zaka ji ana "fuck you everybody" din na irin you don't have worries ɗin na irin fuck your worries ɗin nan, irin baka da wata damuwa. Zaka ji cewa ka yi wani bacci mai natsuwa da jin daɗi. Kuma hakan yana nuna cewa ba a kyamatan juna, ana you guys are free da juna, shakuwan nan, bond ɗin nan da sauransu. Allah ya sa mu dace.